أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ma Allah subhanahu wataala godiya da ya kawo mu wannan lokaci don ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma. Har yanzu muna cikin Suratul Baqara. Za mu tashi faɗan Allah subhanahu wataala: ya ayyuhal ladina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون.
Allah subhanahu wataala yake cewa: ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wa'inda kuka yi imani, anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar, ku ba da sadaka daga cikin abin da muka arzita ku, min qabli, kafin an yi a ce yawmun, kafin wata yini ya zo muku, kafin wani yini ya zo muku wanda wannan yinin la bai'un fihi, wannan yinin babu kasuwanci, babu kasuwar da za a yi cikin shi. Kenan yinin da kasuwanci ya ƙare, wata hidindiman da ya kamata a yi ya ƙare, wala kullatin, sannan kuma babu wata ‘yan uwantaka, wani ɗan uwa ba zai iya taimaka maka da komi ba, wani mai dogon hannu ba zai maka amfani ba a wannan lokacin, wala shafa'a, kun ba wani wanda ya isa ya cece ka a wannan wurin, in dai ba Allah ya ba shi izini ba. Wal kafiruna hum zalimun. Allah ke cewa kafirai lalle su din su ne suka yi kowa zalunci. Allah subhanahu wataala ya nuna mana cewa mutum ka yi amfani da damar da Allah ya baka, ka ci yadda kuɗin da Allah ya arzita ka da su kafin lokacin da wata rana za ta zauwa, wannan ranar babu kasuwanci, babu ‘yan uwantaka, babu ceto. Yana in kana da dama ka yi amfani da wannan dama taka. Wannan aya shamil ce, ma'ana dunkule take, bata ce sai wane da wane ba, mummune gaba ɗaya ta tattaro. Kowane ne in ya san shi mummuni ne, to Allah yana mashi magana cewa ya ba da sadaka. Ko da dala ka mallaka, ka ba da sadaka wannan dalai kafin wata rana wadda wannan dalar ba za ka samunta ba, ko kuma kana ganin cewa wani zai iya taimakonka idan wannan kuɗin baka ba da su ba, ko kuma wani zai iya cetonka. Babu ceto, babu yan uwantaka. Allah subhanahu wataala yake cewa wannan ranai, al-akhillau yawma izin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqin. Masoyan juna idan aka zo ranar alkiyama, a wannan yinin za ka ganin cewa kowa ƙiyayya yake da junan shi, sai wanda suka ji tsoron Allah. Wanda ya ji tsoron Allah, to shi ma kan shi ya kai kan shi, ma'ana tsoron Allah shi zai cece shi, kai ma tsoron Allah ka zai cece ka. Amma dan uwantaka wadda aka sani nan doron duniya yankewa za ta yi, nasaba yankewa za ta yi, komi yankewa za yi, sai dai kowa ya ceci kanshi. Kamar yadda Allah yake ba mu labarin cewa illa man atallaha bi qalbin salim. Wannan ranai in dai baka zo da zuciya kyakkyawa ba, to babu wani wanda zai taimakon ka. Wal kafiruna hum zalimun. Su kafirai, wanda ya kafirce to shi ya fi kowa zama azzalimi. Don wani wasu daga cikin magabata yake cewa wannan aya ta yi daidai da Allah ya ce wa zalimuna humul kafiruna, da kowa shi. Amma sai Allah ya ce kafirai waɗanda suka kafirce ma Allah, suka ƙibin dokokin Allah, to su ne azzalimai. Saboda shi zalunci, kowa yana zalunci, ka iya zalunta kanka, ka je ka aikata sabo, Allah ya azabtar da kai. Mun fahimta? Don aka ce duk wani azzalimi kahiri ne, kaga kowa ya zama kafirai kenan. A sai aka ce kafiri wanda ya butulce ma ayoyin Allah shine azzalimi. To kaga an nuna cewa duk wanda ya ƙi bin doka Allah ya zalunci kanshi. Sai Allah ya ce:
الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Allah subhanahu wataala yake cewa Allahu la ilaha illa huwa, lalle Allah la ilaha, babu wani abun bautawa da gaskiya, illa huwa, sai shi kadai. Alhayyu, lalle Allah rayayye ne, alqayyum, tsayayye ne wanda ke tsayuwa akan al'amuran jama'a gaba ɗaya. La ta'khudhuhu sinatun, daidai gyangyaɗi ba ya ɗauka Allah subhanahu wataala, wala naum, ko kuma ya yi bacci. Duka wannan ba a siffanta Allah da su. Allah subhanahu wataala daidai da kyautawa ido ba ya gyangyaɗi, barantana ya kwana. Lahu ma fi samawati wa ma fil ard, dukkan abin da ke sammai da ƙasai gaba ɗaya na Allah ne subhanahu wataala. Man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni, wane ne ya isa yayi ceto, wane ne ya isa ya ceci wani a wajen Allah in dai ba da izinin shi ba? Ya'lamu ma baina aydihim wa khalfahum, ya san abin da ke gaba, ya san abin da ke baya, ya san abin da ke gaban mu gaba ɗayan su, abin da za mu aikata wannan gaba, kuma ya san abin da ke bayan mu, abin da muka aikata baya, ya san abin da za a yi faruwa na ranar alkiyama, ya san kuma abin da muka aikata nan duniya. Wala yuhiduna bi shay'in min ilmihi illa bima sha, kuma Allah subhanahu wataala ba wani wanda ya isa ya san ilimin Allah gaba ɗaya illa bima sha, sai abin da Allah ya sanar da kai, sai Allah abin da Allah ya so. Wasi'a kursiyuhu samawati wal ard, kursiyun Allah subhanahu wataala ya mamaye sammai da ƙasai gaba ɗaya. Wala yaudu hifzuhuma, kuma Allah subhanahu wataala kiyaye sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu bai hi ƙarhin Allah ba. Wa huwa al-aliyyul azim, kuma Allah maɗaukaki ne kuma mai girma. Wannan ita ce ake ce ma ayatul kursi. Ayatul kursi ita ce babban aya wadda ta fi kowace aya a cikin Alƙur'ani falala. Babu aya da ta kai ta. Ba ana nufin ba tsawo, a'a, akwai sura, akwai aya da ta yi ayatul kursi tsawo, amma falala da matsayi wurin Allah babu aya da ta kai ayatul kursi. Mun fahimta? Allah ke cewa Allahu la ilaha illa huwa. Allahu, suna Allah shi kadai ne Allahu, ba wani wanda ke da irin wannan suna. Bai halitta ba ka sa ma ɗanka suna Allah, bai halitta ba ka ji duk wani wanda ka ji ya sa ma kanshi suna ya ce ma kanshi shi Allah ne, bai halitta ba. Mun fahimta? Daidai da laƙabi ka ce kai kana da laƙabi da wannan suna, bai halitta ba. Ba ma wanda ya isa ya laƙabta ma kanshi wannan, barantana ya sa ma kanshi suna Allah. Allah shi kaɗai ne, laisa ka muslihi shay'un. La ilaha, babu wani abun bautawa. Kalmar la ilaha tana nufin babu wani abun bauta. Mun fahimta? Amma a yanzu in za ka fassara sai dole sai ka yi ƙari da wata kalma. Dole ka ce babu wani abun bautawa da gaskiya. Mun fahimta? Saboda akwai abun bauta da dama ga su nan. Akwai masu bautar rana, akwai masu bautar wata, akwai masu bautar kaza, amma a bauta ma abun bauta wanda bautan nan da gaskiya ne, wanda ya cancanci, ba wanda ya cancanci a bauta ma irin wannan bautar ta gaskiya sai Allah shi kaɗai. Shine la ilaha. Sai kuma ka tabbatar da ka ce illallah. Mun fahimta? In ka ce la ilaha kai shiru, nan ka yi sako, saboda ka ce babu wani abu bauta kwata-kwata. Kaga dole sai ka tabbatar da ka ce kuma illallah, sai Allah. Mun fahimta? Dole ka kawo kalma ma'ana annafi in ka kore, to kuma dole ka kawo ka tabbatar. Ka ce ba abun bautawa da gaskiya, to dole sai ka ce sai Allah. Mun fahimta? Shine ma'anar la ilaha illallah. Wannan kalmar da ita ake shiga musulunci, kuma da ita ake fita daga musulunci. Duk wanda za ya shiga musulunci ya ce la ilaha illallah, ya musulunta.
Mun fahimta? Yanzu sai dai a gaya mai musulunci yana da dokoki, amma da ya buɗe baki ya faɗi wannan kalmar, ya musulunta. Mun fahimta? Duk wanda kuma ya inkarinta kuma ya kafirta, ya hita daga musulunci. Kenan kaga da ita kake shiga musulunci, kuma kai inkarinta kuma ka hita daga musulunci. Ita ce kalmar la ilaha illallah, babu wani an bauta da gaskiya sai Allah. Sannan kuma wannan kalmai Allah subhanahu wataala ya yi mata kima da matsayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa inda za a aza la ilaha illallah fi kaffin, akan sikeli, sannan a zo a aza duniya da abin da ke cikin ta gaba ɗaya cikin gefen sikeli guda ɗaya, da la ilaha illallah ta rinjaye ta. Mun fahimta? Me yasa? Saboda kimata, matsayinta wurin Allah subhanahu wataala. Ba faɗar bace kawai, a aiki, ka faɗe ta kuma ka aiki da ita. A ganka cewa ka ce babu wani an bauta da gaskiya sai Allah, to kuma a ga cewa kai ɗin nan ba wani wanda kake bauta mawa sai Allah, ba wanda ya cancanci abota mai bauta ta cancanta in ba Allah ba. Mun fahimta? To kaga matsayinta ba ƙaramin matsayi ke gare ta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa man mata wa huwa yashhadu an la ilaha illallah, duk wanda ya mutu yana mai shaida cewa babu wani abu bauta da gaskiya sai Allah, da khalal janna, ya shiga aljanna. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa laqinu mautakum, ku riƙa laƙana ma, ku riƙa sa ma, ku riƙa faɗa gaban mutumin da kuka ga cewa ya kusan mutuwa, ku riƙa karanta mai la ilaha illallah, ya riƙa ji, shi ma ya faɗa, ko da ya cika kalma ya ko ya cika da wannan kalma. Allah ke cewa Allahu la ilaha illa huwa alhayyu. Alhayyu kalma ce, siffa ce ta Allah subhanahu wataala, rayayye ne. Allah subhanahu wataala rayayye ne, huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin. Allah subhanahu wataala baya mutuwa. Da ba a yi ɗan adam a doron duniya ba, yanzu amma ga an samu ɗan adam da dama, wasu sun mutu, sun suna raye. Gaba gaba za a samu babu wani ɗan adam a doron duniya, kowa ya mutu, amma Allah yana nan. Allah rayayye ne, alhayyu rayayye ne kuma tsaye yake, baya mutuwa. Allah subhanahu wataala baya rashin lafiya. Allah duk wani ta siffa ta nakasa Allah subhanahu wataala bai siffanta da ita. Alqayyum, Allah subhanahu wataala tsayayye ne akan al'amuran shi. Allah ke duka wata al'amuran da ka sani a doron duniya, Allah ke riƙe da su. Mun fahimta? Idan Allah subhanahu wataala ya saki duniya daidai da ƙwayar zarra, daidai da kyauta ido, duniya tana iya kifewa, saboda tsaye yake da al'amurra. Idan kaga ka tashi, Allah ne ya umarce ka ka tashi. Wani ga can ya zauna, Allah ya umarce shi ya zauna. Mun fahimta? Kenan alhayyu rayayye ne, alqayyum ko shi tsayayye ne akan al'amuran shi, akan ayyukan shi gaba ɗaya. La ta'khudhu sinatun wala nawm. Allah subhanahu wataala ba la ta'khudhuhu, Allah daidai da ƙwayar zarra, daidai da kyauta ido, la ta'khudhu sina. Sinatun shine gengedi, Allah bai gengedi. Wala nawmun, kuma Allah baya kwana. Mun fahimta? Mu za mu kwantawa mu huta. Waja'alna al-laila libasa, Allah ya sa mana dare dan mu kwanta mu huta, amma shi Allah subhanahu wataala baya kwana. To shi yasa wa'annan kaɗan ne daga cikin siffofin Allah subhanahu wataala. Na farko, shi ɗin abun bauta ne wanda babu wani abun bauta da gaskiya sai shi kaɗai. Sannan shi ɗin nan alhayyu ne, rayayye ne. Sannan kuma shi ɗin nan qayyum ne, tsayayye ne tahiyakin al'amuran shi. Sannan kuma Allah subhanahu wataala baya kwana, Allah subhanahu wataala baya gengedi. Da wannan wajibi ne ga kowane ɗan adam ya yi imani da wannan, wajibi ne. Dole ka yarda cewa Allah ya siffanta da wannan siffofin. Allah ya siffanta da siffofi na kamala, siffofin da ya siffanta kanshi da su siffa ce ta kamala. Sannan Allah subhanahu wataala ya kore ma kanshi siffofi na naƙasa. Duk siffar da kasancewa nakasa ce ga Allah, shi ya kore ma kanshi ita, to ya kore ma ita dole, ya kore ma kanshi ita, dole kai iman cewa Allah bai siffanta da ita ba. Mun fahimta? Duk wata siffa da kasan ta kamala ce, dole ka siffanta Allah da wannan siffar. Idan Akwai 'yan bid'a wanda ke ganin cewa Allah bai cancanta ka siffanta shi da kaza ba, ganin cewa na ƙasa ne, bai kamata ka ce Allah yana kaza ba. Mun fahimta? Akwai wanda kuma sai su siffanta Allah da siffa, siffan nan da suka siffanta sai su nuna cewa wannan siffa irin tawana ce. Mun fahimta? To kaga duk yadda kai baka tsira ba, in kai wancan baka tsira ba, in kai wannan baka tsira ba, dole ka tsaka tsakiya. Ya ne tsaka tsakiya? Su wa'ancan sun ce an ce Allah subhanahu wataala tsayayye ne, Allah subhanahu wataala yana ji, Allah subhanahu wataala yana me, yana gani, Allah subhanahu wataala yana da ƙahuwa, yana da hannuwa, Allah subhanahu wataala yana arzitarwa. To sai su siffanta cewa Allah yana da hannu irin na ɗan adam. To kaga wannan su ake ce ma mushabbiha. Wannan sun siffanta Allah da halitta, halittar da ya halitta. Da wannan su ake ce mushabbiha, yan bid'a. Allah subhanahu wataala ya soke su cewa wani kaga da wannan siffan da ka siffanta, Allah ya ce laysa ka mislihi shay, babu wanda ya daidai da Allah, kai kuma ka ce wannan yayi kama da Allah. Mun fahimta? An ce Allah ya daidaito zo bisan al'arshi, sai suka ce eh, daidaituwar Allah irin zaman ka ne da kai kai. To kaga sun siffanta Allah da halitta wadda halitta ce wadda Allah ya halitta. To kaga wannan su ake ce mushabbiha. Mun fahimta? Wasu kuma sai suka nuna cewa ba a siffanta Allah, ko da Allah ya ce yana da kaza, bai kamata ka siffanta Allah da wannan ba. Allah yana ji. Mun fahimta? Allah rayayye ne, kuma ya ce, ya faɗa cikin Ƙur'ani akwai halitta rayayya. Mun gane? Allah yana ji kuma ya siffanta ɗan adam da shi. Allah mabuwayi ne, azizi ne, ya siffanta kanshi da suna al-aziz, kuma ga wani ya samu shi suna al-aziz. Mun fahimta? To kaga abin da ake so gare ka, duk abin da Allah ya siffanta kanshi da kai da shi, ka yarda cewa Allah ya cancanci da wannan suna. Mun fahimta? Misali, Allah ya ce alhayyu alqayyum nan, ko ba haka ba ne ba? Wani wurin Allah subhanahu wataala siffanta ce yukhrijul hayya min al-mayyit wa yukhrijul mayyita min al-hayy. Al-hayy din can da aka faɗa wancan aya, halitta ce ko Allah ne? Halitta ce. Yukhrijul hayy, Allah yana fitar da rayayye cikin me? Matacce. Wancan rayayyen menene shi? Halitta ce. Kenan sunan da Allah ya samu wancan da kuma Allah ya samu kanshi suna rayayye, dole ka yi iman cewa Allah ya da ya samu wannan sunan, ka yi iman da wannan suna. Amma me ake so gare ka? Kada ka ci waccan rayuwa iri ɗaya ce da ta Allah. To ba iri ɗaya ba ce. Mun fahimta? Ka yarda cewa Allah yana ji kuma ya siffanta wasu da ji. Kana ji, ni ma ina ji. To ba za ka siffanta ji ka ba irin jinka da iri ɗaya da na Allah. Dole ka yi imani kuma ka yarda cewa Allah yana ji. Idan ka ce Allah baya ji, nan ka kafirta, ka karyatar da aya. Mun fahimta? To so abin da ya shafi sunayen Allah da sifofin shi, dole ka yi kaya karatu. In ba ka yi karatu ba, ka karanci aqida ba, to za ka iya faɗawa cikin kuskure. Akwai wani littafi da Sheikh Ibn Usaimin ya rubuta wanda ake cewa Qawaidul Musla fi Asma'illahi wa Husna. Wannan sunayen da ka'idoji malam ya zano, wanda sunayen Allah kuma yayi bayani kan ta yadda kaka je ka faɗa cikin matsala. Duk wata siffar da Allah ya cancanci da ita, dole ka siffanta mai ita. Allah ya samu kanshi cewa la ta'khudhu sinatun wala nawm, Allah baya kwana. Mun fahimta? Saboda me? Kwana siffa ce ta nakasa. Dan adam idan ya aiki ya gaji, yana buƙatar ya kwanta ya kwana. Shi gajiyan nan siffa ce ta nakasashe. Shi kuma Allah subhanahu wataala baya gajiya, baya kwana. Mun fahimta? Idan ka siffanta Allah da cewa yana gajiya yana kwana, ka siffanta shi da siffa ta nakasa, ka karanta ayoyin Allah. Mun fahimce da abin yake? Kenan shine malamai suka aza cikin Qawaidul Musla, malai yasa a ka'ida duk wata siffar da Allah ya cancance ta ta kamala, to dole ka tabbatar ma Allah da wannan siffar, kai imani kuma Allah ya cancanci wannan siffar. Mun fahimta? Duk wata siffa ta naƙasa, to kuma dole ka kore ma Allah ita, in dai naƙasa ce ga Allah.
Ma'ana akwai ƙa'ida, akwai siffar da ni ɗan adam idan ka siffanta ni da ita na kasa ce gare ni, ko ba haka ba ne ba? Amma shi Allah ka siffanta shi da wannan siffar kuma kamala ce ga Allah. Mun gane yadda abu yake? Akwai siffar da wannan siffai ka shingina ma Allah ita na kasa ce, ka na kasa Allah. Amma kai siffan in aka siffanta ka da irin wannan siffa kuma kamala ce gare ka. Ko ba mu gane ba? Kamar me? Kamar kwana. Kwana kamala ce gare ni a ce ina kwana, na samu na kwana yau. Kamar aihuwa, kamala ce gare ni a ce ina aihuwa, ko ba haka ba ne ba? Amma shi Allah na kasa ne ka siffanta shi da yana aihuwa, na kasa ne ka siffanta Allah cewa yana kwana. Mun fahimce da abin yake? To haka ka'idoji suke. Akwai siffar da kuma ni in ka siffanta ni da ita, shi ne ke kana ƙasar da ni, kishiyar waccan wadda ni in ka siffanta da murna nake, ka girmama ni. Amma kuma in ka siffanta Allah da aihuwa ko ka siffanta Allah da kwana, na kasa ce ga Allah subhanahu wataala. To aka san haka kuma akwai siffar da ni in ka siffanta ni da ita ka tauye ni, ba na jin daɗin ka gaya mana wannan. Amma shi Allah ya samu kanshi wannan siffar, kuma dole kai imani ka yarda. Mun fahimta? Kamar wace siffa? Kamar girman kai. Allah ya samu kanshi almutakabbir, ko ba haka ba ne ba? To amma yanzu kai da an ce ma wani girman kai ke gari, sai ka yi ba ka jin daɗi, ko ba haka ba ne ba? To wannan shine dole ka tsaya tsaka tsakiya, abinda Allah ya siffanta kanshi da shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallam siffanta kanshi da shi, ya siffanta Allah da shi, to dole ka yi imani ka yarda Allah ya cancanci wannan siffa in dai ta kamala ce ga Allah. In kuma tana kasa ce Allah ya kore ma kanshi ko annabi ya kore ma Allah ya ta, to dole kai imani da cewa Allah bai cancanci wannan siffar ba. To wasu sai suka jingina ma Allah ɗa. Mun gane? Kamar nasara sai suka jingina ma Allah ɗa. Wa qalat al yahudu Uzair ibn Allah, wa qalat an nasara Masih ibn Allah. Kaga ne nakasa ce suka siffanta Allah ya. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm, man dhal lahu ma fi samawati wa ma fil ard. Lalle abin da ke sammai da kasai gaba ɗaya na Allah ne. Man dhallazi yashfa'u indahu illa bi izni, wane ne ya isa ya cancanta, wane ne ya isa ya cici wani gaban Allah? Ba wanda ya isa ya ceto sai wanda Allah ya bashi izini. Ceto dole ne ya cika sharɗa guda biyu. Mun karanta can baya, ba sai mun maimaita ba, da kashe-kashen ceto da komi da komi mun karanta can farkon sura. Dole ne sharɗi na ceto, dole wanda za ka ceton Allah ya baka izini ka ceci wani. Mun fahimta? Dole ne in za ka ceto Allah zai baka izini ka ceto. Man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi. Mun gane? Sannan kuma kai din dole sai Allah ya yarda da kai. Mun gane? Kai da kace ka ceto sai ka kawo mu dalili ina Allah ya faɗi cewa kana cikin wanda za su ceto. Man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni, ya'lam ma bayna aydihim wa khalfahum. Allah subhanahu wataala ya san abin da ke gaba, ya san abin da ke baya, ko ina ya sani, ba abin da Allah bai sani ba. Wala yuhidu bi wala Wala yuhiduna bi shay'in min ilmihi illa bima sha.
Yuhiduna.
Ba wani wanda za ya cewa ya tattaro ilimin Allah gaba ɗaya ya san shi. Ba wanda ya san Allah shi kaɗai, abin da ya sanar da mu ɗan kaɗan ne ya sanar da mu.
Wa utitu min al-ilmi.
Wa ma utitu min al-ilm illa qalila. Abinda muka baku na ilimi ɗan kaɗan ne muka ɗebo muka ciro muka baku, amma ilimin Allah gaba ɗaya ba wanda ya isa ya tattaro ilimin Allah ce ya san shi. Mun gane? Wala yuhiduna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Wasi'a kursiyuhu samawati wal ard. Kursiyun Allah subhanahu wataala ya maimaye sammai da ƙasai. Wannan shi ma mun yi bayani lokacin da muke fassara aya hal yanzuruna illa an ta'tiyahum malaika. A lokacin da muke fassara wani aya mun bayan cewa shi kursi ya shi ke sammai da ƙasa ya maimaye su. Mun gane? Saman kursiyu kuma muke akwai ruwa ne. Mun gane? Nan ƙasan kursiyu sammai da ƙasai ne, ya faɗin shi ya maimaye sammai da ƙasai gaba ɗaya. Mun fahimta? To saman kursiyu kuma ruwa ne, saman ruwa kuma sai al'arshin Allah subhanahu wa ta'ala.
Saman al'arshin kuma Allah ne subhanahu wataala. Mun gane? Kenan kaga kursi shi ke saman sammai, sannan sai ruwa. Kaga yanzu ruwan da ke bisa kursi nan wa ke riƙe da su? Me aka sanya aka tarbe su don kasa zube? In kai ne ka zuba ruwa ga tayan hannunka na wurin, sun tsaya. To amma Allah subhanahu wataala da ikon da shi da hikimar, saboda shi kun fa yakuni ne, za a ce ma ruwa su tsaya kuma su tsaya. Me ya riƙe ruwan nan da ke bisa kursi? Ba wanda ya sani, kuma Allah bai sanar da mu ba, kuma ba wajibin mu ba ne dole sai mun sani. Saman ruwan kuma al'arshin Allah ne, kamar yadda Allah yake cewa kana arshuhu alal ma, al'arshin Allah saman ruwa yake. Sai kuma Allah shi kuma yadda daidaita sama al'arshi, sun mastawa alal arshi. Mun fahimta? Wani Allah ke cewa sai kursiyu samawati wal ard wala ya'uduhu hifzuhuma. Allah kiyaye wa'annan, kulawa da wa'annan abun da ke sammai da ƙasai da komi, Allah bai kasawa, bai gajiya. Mun fahimta? Kun ba mai kama ma Allah. Wa huwa al-aliyyul azim. Allah ke cewa shi maɗaukaki ne kuma mai girma ne. To wannan shi da ita ce ayatul kursi. Ayatul kursi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana, hadisi ya tabbata cewa duk wanda ya karanta ayatul kursi, saboda muhimmancin ta da girmanta, in ka zo za ka kwana ka karanta ayatul kursi, Allah zai aiko mala'iku su tsare ka har sai ka halka. Wani hadisi ya nuna cewa duk wanda yake karanta ayatul kursi, in ka karanta ayatul kursi lokacin da zaka kwantawa, ka karanta amanar rasulu, ka karanta qul zai, babu wani sharri, babu sharrin da za ya taba ka har sai ka tashi daga kwanan ka. Wana wannan ayoyin za su tsare ka, su kiyaye ka. Mun fahimta? Har sai ka tashi daga kwanan. Sanan falala ayatul kursiyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk wanda ke karanta ayatul kursiyu bayan kowace sallah, babu abin da zai hana shi shiga aljanna, sai dai kawai mutuwa. Mutuwa ce kawai ake jira ka mutu ka tafi aljanna. Kaga babban falala kenan ayatul kursi. Duk bayan kowace sallah ka karanta ayatul kursi, ba abin da zai hana ka shiga aljanna in ba mutuwa ba, ita kadai ce. Baka mutu barantana ka tafi aljanna. Mun fahimta? To wace falala ta yi wannan? Kana gama azhar ka karanta wannan, la'asar ka karanta wannan, haka har zuwa salloli biyar duk sahiya in kana karantawa, to Allah ya maka wannan alƙawarin a cikin hadisi ingantacce. Falala ayatul kursiyu cewa in kana karanta ta kowane lokaci, Allah zai kare ka daga sharrin shaytanu. Mun fahimta? Tana daga cikin waɗanda in ka ayoyin da in kana karanta su, duk wani mai sihiri yayi kaɗan, duk wani mai sihiri yayi kaɗan. Mun fahimta? Falalolinta yana da yawa saboda ita ce babba aya a cikin Alƙur'ani. Babu aya da ta kai ta falala a cikin Alƙur'ani. Sai Allah ce:
لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله سميع عليم.
Allah subhanahu wataala ke cewa la ikraha fi din, babu matsawa cikin shiga addini, ba a cuta maka, ba a matsa maka da ƙarfi ka shiga addini. Qad tabayyana ar-rushd min al-ghayy, saboda me? Saboda shari'a ta riga ta bayyana daga bata. Ar-rushd shari'a, kowa ya san cewa Alqur'ani shari'a ne. Ka je ka karanci Alqur'ani kana neman shari'a. Kowa ya san abubuwan da shirme da komi da komi sabanin Alqur'ani bata ne. Mun fahimta? To kenan kaga ba a matsa mutum, wane ya san abin da yake yi ya ƙi shiga addini, ba ka matsa mai. Mun fahimta? Allah ke cewa faman yakfur bi dawuti, duk wanda ya kafirce ma dawutu. Wane ne dawutu? Duk wani abin da ake bauta mawa in dai ba Allah ba ne, sunan shi dagutu. Duk wani abin da ake bauta ma, in kana bautar gunki, wannan gunkin sunan shi dagutu. Mun fahimta? In kana bautar rana, wannan rana sunan ta dagutu. Duk wani abin da ake bauta ma in dai ba Allah ba ne ba, kishi Allah wurin bauta, to sunan shi dagutu. Duk wanda ya kafirce ma dagutu wa yu'min billahi, kuma iman da Allah, faqad istamsaka bil urwatil wusqa, lalle ya kama wata irin igiya wadda lam fisama laha, ba za ta cirewa ba.
Mun fahimta? Ita ce siratal lazina ay siratal mustaqim, ita ce igiya wadda miƙaƙƙiya wadda ba ta cirewa, lan fisama laha, ba ta cirewa. Wallahu samiul alim, Allah mai ji ne kuma masani ne. Wannan aya ta nuna cewa la ikra fi din, ba a matsa mutum za shiga addini, ko ba haka ba ne ba? To wani wurin kuma Allah ya ce duk wanda bai shiga addini ba a kashe shi. Wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu lillah. Ya zami da wannan aya? Wani hadisi ya ce umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu, an ce in kashe mutane har sai sun ce la ilaha illallah. In ba su ce ba, mun gane yadda abin yake. Ita kuma wannan ta ce la ikraha fi din, babu cuta, ba a matsa mutum shiga addini. Ya za mu haɗa wannan aya da wannan hadisi? Akwai cin karo da juna ko babu? Eh, ya za mu warware wannan matsalar? Wannan ta ce ba a matsa mutum shiga addini, ƙyale shi, in ya ga dama shiga, in ya ga dama. Wancan kuma ayat ta ce wa qatiluhum, ku yaƙe su, hatta la takuna fitna. Umirtu an uqatila nas hatta yashhadu an la ilaha illallah. Hadisi ingantacce, Sahih al-Bukhari da Muslim. To ya za mu? Wasu malaman suka ce wannan aya tana nufin cewa ahlul kitab, mun fahimta, su ahlul kitab in sun ba da jizya suka ci suka zauna garin ku suka ce za su zama, in sun ba da jizya suka ce ba su shiga addini, ku ƙyale su. Sa kwanshi jizya, ku ƙyale su. Mun fahimta? Wa'anda kuma kafirai, sauran kafirai wanda ba ahlul kitab, in kuka ce su shiga addini suka ki shiga, to ku kashe su. Mun fahimta? Qatilul lazina
لا يؤمنون بالله.
لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ولا يدينون دين الحق حتى يؤتوا الجزية عن يد وهم صاغرون. Allah ke cewa ku kashe waɗanda suka ƙin imani da Allah. Kaga har ƙarshe aka ce hatta yu'tul jizya, in sun ba da jizya ku ƙyale su. Mun fahimta? Wannan ya nuna cewa ahlul kitab ake nufi. Ahlul kitab in suka ce za su ba ku, su ne Yahudawa da Nasara. Su ba ku jizya ta cewa sun zo garin ku za su zauna, su garin kafirci suka taso za su zauna garin ku musulmai, sun ce ba za su shiga musulunci, to su ba ku su riƙa biyan lanho sannan su zauna tare da ku. Mun fahimta? Sai Allah ce
الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah ke cewa Allahu waliyyul ladzina amanu, lalle Allah shine majibincin mummunai, shine zai ba su cin nasara, shine zai kama musu, shine taimaka musu. Mun gane? Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum min az-zulumati ila an-nur, yana fitar da su daga cikin duhu zuwa ina? Zuwa haske. Yana fitar da su daga duhun ka'irci, yana sa su hasken imani. Yana fitar da su daga jahilci, yana sa su cikin ilimi. Yana fitar da su daga biɗa, yana sa su tauhidi. Yana fitar da su daga shirka, yana sa su me? Tauhidi. To kaga wannan ya nuna cewa Allah subhanahu wata'ala duk wani wanda ya imani to Allah subhanahu wata'ala yana ƙarƙashin taimakon Allah. Su kuma kafirai bawa wallazina kafaru awliya'uhum tagut, su kuma kafirai waliyansu su ne dagutu, wanda suke bauta mawa su ne dagutu. Mun gane? Yukhrijuhum minan nur ila zulumat, suna fitar da su daga haske zuwa, suna fitar da su daga haske suna kai su zuwa ga duhu. Sun fitar da su, ya yi imani amma yana hana shi imanin, sai ya ƙara nutsar da shi cikin kafirci. Mun gane? Ina Allah subhanahu wataala yana cewa su kuma mene makomarsu? Ulaika ashabun nar, wa'ancan su ne ma'abota wuta jahannama, hum fiha khalidun, za su dawwama a cikin wannan wutai. Kenan Allah subhanahu wataala duk wanda ya imani to Allah ne majibincin al'amarin shi. Mun gane? To Allah ka kiyaye dokokin Allah, to Allah ba zai azabtar da kai ba. In ka kiyaye dokokin Allah, Allah zai azabtar da kai. Kamar da hadisin Mu'az ya tabbata.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya kai Mu'az, ya kai Mu'az, ka san haƙƙin Allah akan bayi, ka san haƙƙin bayi akan Allah? Ya ce Allahu wa rasulu alam, Allah da manjan su kaɗai suka yi sani. Ya ce haƙƙin Allah, haƙƙin bayi akan Allah, su bauta mashi, kada su haƙƙin bayi, haƙƙin Allah akan bayi, su bauta mai, kada su haɗa shi da wani wurin bauta, ma'ana su tsarkake Allah da ibada. Idan suka yi haka, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kuma haƙƙin Allah ne, haƙƙin bayi ne akan Allah kada ya azabtar da su. Kenan in kun kiyaye dokokin Allah, kuka bauta ma Allah shi kadai, ba ku haɗa Allah da wani wurin bauta ba, to Allah shi ma ba zai azabtar da ku. Kenan ya zanto shi ne zai taimakon ku, shi ne za muku kaza. Kun zanto ku masu tsoron Allah ne, kun zanto waliyan Allah. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Wa'anda suka yi imani suka zanto su waliyan Allah ne, to kada su damu, Allah zai taimake su. Kada su damu, su kwanta da hankalinsu. Mun fahimta? To kuma su waɗanda suka zanto waliyan ɗagutu ne fa, ranar alkiyama Allah subhanahu wataala zai zo zai tattaro da waɗanda ake bautar da wanda ke bautai, gashi shi da aka bauta mawa da wanda yake bautai. Istabarra allazina tubi'u min allazina tabau, ranar da za a baran baran tsakanin wanda ake bauta da bauta mawa da wanda ke bautai. Shi wanda ke bautai ya ce ba ruwana, ba ni na saka ba. Shi kuma wanda ya bauta sai ya ce inda law anna lana karratan fa natabarra'a minhu kama tabarra'u minna, inda za a maida mu duniya da mun nima na baka kunya kamar da kamar kunya yau. Mun fahimta? To ashe ranar kiyama Allah zai bar da masu bautar gumakan da su gumakan za su ta faɗa tsakaninsu, kuma duka gaba ɗaya su ta wuta jahannama. Sai Allah ce:
ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت، قال أنا أحيي وأميت، قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب، فبهت الذي كفر، فبهت الذي كفر، والله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah ke cewa alam tara ila allazi haja Ibrahim, shin kaga mutunan nan, bakar labarin mutunan nan wanda ya zo yana gardama da shi da Annabi Ibrahim? An samu wani bawan Allah ya zo yana gardama da Annabi Ibrahim game da abinda game da ikon Allah. Mun gane, fi rabbihi, akan ubangijin Allah, ubangijin Ibrahim, an atahu Allahul mulk, saboda Allah ya bashi mulki. Mun gane, yana takama da mulkin shi, yana ganin cewa shi wani ne, yana takama da mulki. Iz qala Ibrahim, sai Annabi Ibrahim yake cewa rabbi allazi yuhyi wa yumiit, Allah Ubangiji na shine ke rayarwa ko shi ke kashewa. Qala ana uhyi wa umiit, sai ce ni ma ina iya kashewa, ina iya rayarwa. Mun fahimta? Ma'ana yana ganin cewa yana gardama, yana jayayya tare da Annabi Ibrahim game da ikon Allah. Annabi Ibrahim ya ce ubangijin shi yana kaza, shi ma ce ai yana iya yi. Ma'ana ya nuna cewa shi ma Allah ne. Mun gane? To Annabi Ibrahim bai biye mai ba, ana ta wannan gardama, sai ɗauko wani sijan daban. Ka ce kai kana iyawa, kana halitta, kana kashewa. Hadisi ya tabbata, kissa cikin littattafan sira, cewa wannan bawan Allah an ce shi ne Namrud. Kuma lokacin da suke wannan gardama da shi da Annabi Ibrahim, sai ya ce in nuna maka, yake ce ma Annabi Ibrahim, in nuna ma cewa ina iya kashewa, ina iya rayawa. Sai Annabi Ibrahim ya saurare shi, sai ya ce a hiddo mishi wasu mutane daga cikin gidan kaso. Sai ya ce ɗaya daga cikin wannan mutum biyu a hiddo ɗaya daga cikin su, kai ta na sake ka daga yau. Ɗaya kuma sai ya umarni ya ce wannan a hille mana, a hille mashi kai. Ya ce kaga wancan da ya tafi na raya shi, wannan kuma da na hille mai kai kuma shi na kashe shi. Kaga wani irin shirme.
Ma'ana duk mai hankali ya fahimci kashewa da rayawa akan haka. Ka ce ma mutum ya tai ka raya da shi, kai ka halicce shi. Mun fahimta? Shi kuma wanda da ka kashe, kai ka halicce shi da ka kashe shi? Allah shi ke kashewa kuma ya raya. Mun fahimta? To kaga Annabi Ibrahim da ya gano da wannan irin wannan jayayye ba ta mai hankali ba ce ba, sai ya ɗauko mai wata hanya. Qala Ibrahim, sai Annabi Ibrahim ke cewa fa inna Allah ya'ti bi shamsi min al-mashriq, Allah yana fitar da rana daga gabas, fati biha min al-maghrib, kai hiddo mana ita maganta daga yamma. Allah yana fitar da rana daga gabas ta waɗe yamma. To kai da kace kana rayawa kana kashewa, yanzu hiddo mana raya daga cikin aikin da Allah ke yi. Yana fitar da rana daga gabas tana faɗuwa yamma, kai hiddo mana ita aka san hakan, hiddo mana ita daga yamma ta faɗi gabas. To kaga daga nan wurin ai an kada shi. In can kayi a hili kayi ma mutane yaudara, to yanzu rana dai baka iya daga hannu ka ta hito daga gabas ɗin, ka hana ta hiddowa ta hito daga yamma. Abin da ya muka nisa ne. Mun fahimta? To haka wannan bawan Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana nan wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ana karanta da shi alam tara, alam tara, alam tara, dan mu koyi izina cikin abu, dan mu ɗauka cewa mu ɗauki izina mutunan da ke gardama da halitta Allah. Mun fahimta? Mutumin da za a ce abin da Allah ke yi shi ma yana iyawa, wani matsayi za ka aje shi? To shi ya halicci kanshi? Wa ya halicci shi? Kaga Allah dai da kake cewa kai kana ai kaza, Allah ne ya halicce ka. Mun fahimta? In ka isa ka kashe kanka, ka raya kanka. Mun fahimta da abu yake? Sai Allah ce.
أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعد يوم. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى العظام وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير.
Allah ke ce aukan lazi marra ala qaryatin. Wata aya kuma da zaka ƙara lura game da wani bawan Allah, marra ala qaryatin, ya wuce akan wani ƙauye, wa hiya khawiyatun, wannan ƙauyen ba kowa ciki, khawiyatun ala urushiha, gidajen sama, rihin na sama ya faɗo ƙasa, ma'ana ƙauyen azaba ta tabbata gare shi, ba kowa ƙauyen, kuma duk gidajen sun rusa, sun rusa ƙasa. Ya wuce akan wannan ƙauyen sai ce ya kalli halittun da ke wurin, ya ce wannan ta yaya Allah zai iya tada waɗannan mutanen? Ta yaya Allah zai rayar da wannan ƙauyen ya koma kamar yadda yake can da? Kaga shi ma wannan yana ganin cewa Allah bai iyawa. Ya wuce kamar kai ne wurin da halittu suka yi rayuwa, wannan wurin kuma suka mutu, ba komi wurin, kamar wurin da aka yi hori, shibka gata nan ta ƙone, a ce wannan shibka ba ta iya tashi. To shi yana ganin cewa ta yaya za a tada wannan? Yake cewa qala anna yuhyi hazihi Allahu ba'da mautiha, ta yaya Allah zai tada wa'annan bayan sun riga sun mutu? Fa amatahu Allahu mi'ata amin, sai Allah ya karɓi ran shi shekara 100. Da sahe ne aka yi kissa, Allah ya kashe shi, ya kwanta na inda yake bai gusa daga nan ba sai da ya shekara 100. Da yamma kuma, ba na wannan yinin ba, da aka tashi raye da shi kuma sai da yamma aka raye da shi. Mun gane da abu yake? Da sahe Allah ya karɓi ran shi, kuma ba a maido mai da ran shi ba sai da yamma bayan shekara 100.
Bayan shekara 100, ba wai wannan yinin ba. Shine fa amatahu Allahu mi'ata amin summa ba'asahu. Bayan Allah ya karɓar shi shekara 100, sai Allah ya tada shi. Qala, sai Allah ya tada shi ya tambaye shi, kam labist? Allah ya tambaye shi, wannan kwancin da kai nan wurin kwana nawa kai, shekara nawa kai? Qala labistu yawman aw ba'd yawm. Sai ce yini ɗaya ne kawai ko kuma rabin yini. Ana shi tun da dai ya ga da sahe ne aka karɓi shi, kuma zuwa da yamma ne ya ga an halka, ya ga Allah ya raya da shi. Sai aka Allah yake tambaye shi, shekara nawa kai wannan wurin? Sai ke a ce yini ɗaya ne ko kuma rabin yini. Labistu yawman aw ba'd yawm. Qala bal labista mi'ata amin. Allah ke cewa wannan kwancin da kai shekara 100 kai nan wurin. In baka yarda ba, Allah ke nuna mai, in baka yarda ba, diba abincinka, diba jakin da ka zo da shi. Mun gane? To kaga wannan yana kore kudirar Allah. Sai Allah ya nuna mai cewa Allah yana iko akan komai. Yana ganin cewa wannan ƙauyen ai ba wanda ya isa, Allah bai iya rayar da wannan wurin. Sai Allah ya karɓi ran shi shekara 100. Allah ke tambaye shi, wani lokaci kai nan? Sai ce yini ɗaya kawai ko kuma rabin yini. Qala bal labista mi'ata amin fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna. Duba abun shanka da abincinka, ga nan bai canza ba. Shekara 100 amma bai canza ba. Mun gane? Allah ke cewa wanzur ila himarika, kuma duba jakinka. In abinci bai canza ba, ai hankali ya ɗauka cewa da sahi aka aje abinci zuwa maraice bai lalace ba. To amma sai Allah ke cewa duba jakinka yadda ya koma. Di ya dargaje, ƙasusuwan shi sun ɗaya ɗaya, babu ba magana rai, babu magana, babu gashi ma barantana a ga abun halittar da ta zauna shekara 100, ai ko ƙasusuwan ba a samu. Mun fahimta? Don Allah ke nuna cewa ka duba ga yadda jakin ka ya koma. Abinci ne ga yanar lamita sannan bai komi ba, amma di ba jakin ka yadda ya koma. Allah ke cewa wanzur ila himarika wa linaj'alaka ayatan linnas. Duba jakinka yadda ya koma, za mu sanya ka ka zanto aya ga mutane. Saboda masu irin wannan tunanin naka, za mu sanya ka ka zanto aya ga mutane. Allah ke cewa wanzur ila ta'amika kaifa nunshizu.
Wanzur ila al-izami.
Wanzur ila al-izami, duba kasusuwan jakinka, kaifa nunshizuha. Rika kallo yanzu, kuma gefe ka riƙa kallo yadda za mu tattaro kasusuwan nan na jakinka, mu tattaro su, kowane kashi ya koma inda yake, kowane kashi ya koma inda yake. Mun gane? Summa naksuha lahman, bancin kashi ya koma inda yake, sai mu lulluɓe shi da nama. Summa naksuha lahman, sai mu lulluɓe wannan kashin da nama. Gaban ka za a yi. Sannan bancin mun lulluɓe shi da nama, kuma zo mu lulluɓa mishi fata. Gaban ka dai aka yi komi da komi, ka tabbatar da cewa Allah subhanahu wataala yana iya rayar da abin da kake ganin cewa ba iya. Falamma tabayyana lahu, lokacin da abun ya yarda da ya gani gaban shi, qala a'lam, da ni na yarda anna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah kan komi yana iyawa. Yanzu ya yi imani, ya ce Allah yana iya komi. Gaban shi ga jaki nan, an umarci, saboda Allah kun fa yakun ne, an umarci jaki kasusuwa, kowane kashi ya koma inda yake. An umarci nama, ga yana ya koma inda yake. An umarci fata, jaki ya koma kamar yadda ke. Ga jaki nan, jakinka kuma wancan dai da ka sani. Allah ai mai iko ne akan komai. Allah in dai kana da imani, Allah ya arzuta ka da imani, to dole ka tabbatar da Allah Allah ne, dole ka yarda Allah Allah ne. In Allah ya so ya batar da kai, sai daɗe maka zuciyarka ta yadda ba ka ma fahimta, ba ka ma fahimta, barantana ka yarda Allah Allah ne. Amma yanzu ba wannan bawan Allah yana inkari, amma Allah ya nuna mai aya, kuma Allah ya ce za mu sanya abun ya zanto aya gare ka, ga mutane, mutane su tabbatar da ga aya nan muna ta karanta. Duk wanda yake nuna cewa Allah ba iya kaza, zo ka karanta ga ta. An yi wani bawan Allah lokacin Bani Isra'ila, shi ya kasance mutum ne mai yawan sako, bai taɓa aiki alkhairi ba. To shi kuma yana ganin cewa idan Allah ya karɓi shi a wannan halin, ya san cewa Allah zai azabtar da shi. Sai ya rubuta wasiya, ya ce ma 'ya'yan shi idan ya mutu a ƙona gawar shi, ka aje abu ne ta, a ƙona ta. Idan aka ƙona toka, a kwashi toka a je a zuba cikin ruwan kogi, a watsa tokar ta bi kogi can ta wace.
Wai dan kai haɗu da Allah, dan kai haɗu da Allah ne ya ce a mai haka. Bayan ya rasu, ‘'ya'yan nashi suka mishi wannan, sai Allah da ikon shi ya umarni wannan tokar ta tattaru, ta tattaru, ta koma wannan mutumin da ya tashi da kanshi ga yana shi ne. Sai Allah tambaye shi, me yasa ka sa aka muka haka? Ya ce shi ya kasance mutum ne mai yawan saƙo, kuma ya san cewa in ya haɗu da Allah, idan ya haɗu da Allah, ya san cewa tashi ba ta kyau. Mun fahimta? To Allah yake cewa saboda imani da kai cewa ni ke azabtarwa, ni ke yin rahama, Allah yake cewa na yahi maka. Kuma ya kwanta ya koma, saboda dama ajalin shi dama mutuwa, ya kwanta daga nan ya koma ya kwanta. Kaga wannan shi ma me yake ganin cewa yana tunanin cewa in tokan nan ta wace shi kenan ba za a haɗuwa da Allah ba. Ya manta cewa mutum in ya mutu kawai nan kawai ganga gawa ce kawai, ka yanka ka tsoka ce kawai, ran yana hannun Allah. Mun fahimta? Me yasa bai ce in za a zari ran ba, a riƙe ran a ƙona shi shi ma? Mun fahimta? Sai ya ce a ƙona gangan jikin kawai. Wannan gangan jiki kawai mutum ya mutu kawai ku suturta shi, saboda kada, saboda ɗan adam yana da kima ne kawai. To amma ran me yasa bai ce har ran in za ya ta ba ka bari ya je wurin Allah dan ka azabta da shi? To wannan Allah subhanahu wataala mai iko ne akan komi. Wannan kuma Allah ya nuna mai cewa Allah yana da iko akan komi. Sai Allah ce:
وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم.
وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى. Allah subhanahu wataala ya ke ba mu kissa Annabi Ibrahim lokacin da Annabi Ibrahim ya ce, ya Allah, yaya ne kake rayar da matacci? Idan mamata suka mutu, yaya ne kake rayar da su? Qala awalam tu'min. Allah yake cewa baka yi imani, baka yarda ba ne ba. Mun fahimta? Ma'ana baka natsu ba, baka yarda cewa Allah yana iya ba. Qala bala walakin liyatma'inna qalbi. Yace a'a, na yi imani, na yarda, sai dai dan zuciyata ta ƙara natsuwa, ta ƙara imani. Mun gane? Qala, Allah subhanahu wataala ya ce to bar a nuna maka. Qala fa khuz arba'atan min at-tayri, ka nemi tsuntsu guda huɗu. Mun gane? Fasurhunna ilayka, tsuntsayen ka jawo su ga huska, ka kalle su da kyau, ka musu kallon ƙarshe, ka tabbatar da wannan tsuntsun yana da ɗigo kaza, yana da kaza, yana da kaza, dan in ma ya ɓace duk inda ka gan shi ka gane shi. Shine fasurhunna ilayka, ka ƙara jawo su, ka musu kallon kansu. Summa ja'ala ala kulli jabalin minhunna juz'a, ka yanka su, ka ciccige su, ka ciccira su nama nama, ka aza ko can tsoka wannan tsuntsu, can tsoka, cakuɗa su gaba ɗaya, sai ka rarraba su bisa duwatsu. Mun fahimta? Ina ma'ana in ya yanka su, in ya cakuɗa nama, ai ba ya gane cewa wannan tsoka ta tsuntsu kaza ce, wannan tsoka ta tsuntsu kaza ce. Sannan kuma ka aza bisa duwatsu daga nesan ka, ka koma gehe. Haka Allah subhanahu wataala ya ma Annabi Ibrahim. Summa ja'ala ala kulli jabalin minhunna juz'a summa du'unna. Idan ka caccakuɗa nama, ka aza bisa duwatsu, koma gefe ka kira tsuntsayen nan. Summa du'unna yati naka sa'ayan, ka gansu sun taho suna masu gudu zuwa gare ka. Kaga Allah mai iko akan komai. Tsuntsun da aka yanke aka ciccire naman shi, kai karan kanka da ka yanka ba ka gane wannan tsokar ta wani tsuntsu ce, ko ba haka ba ne ba? To Allah ya ce in kai haka ne nika caccakuɗa dan ma kan ma kai tunanin in kai haka sai ka aza masa duwatsu, ka kira tsuntsayen. Yanzu ba naman za ka kira ba, tsuntsayen karan kansu da kayanka, ai da can dama ka musu kallon kansu, yanzu ka kira su. Sun madu'uhunna ya ati naka sa'ayan, za a ganin su sun rugu wurinka tsuntsaye, har Allah ya gara ya gama ya riga mai da sai da suke kuma sun rugu ga suna a guje su tawo wurinka. To kaga nan wurin Annabi Ibrahim yana kallo lokacin da aka rayar da su. Allah shi ke da ikon komi, kawai ci aka ka kira tsuntsun kuma sai dai ka ga tsuntsaye sun taho. Allah mai iko ne akan komi malam. Allah ya cancanci Allah, ka yarda cewa Allah ya kai Allah, ka kalli sama kawai. Sama cewa ake sama bakwai ce, ko ba haka ba ne ba? Mu har yanzu ɗaya kawai muke gani, amma dole mun yi imani cewa bakwai ce. Akwai wanda ya taɓa zuwa ya gano ko ɗana wace ƙirgo? Mun fahimta? Hadisai dai sun nuna mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi Isra'i da shi, an je sama ta farko, an je sama ta biyu, an je sama to ƙasa. Akwai wanda ya taɓa ƙilgawa ƙasa ta kaza ce? Ƙasa bakwai, sama bakwai. Amma akwai wanda ya tattahiya ya wuce ƙasa ta farko, ƙasa ta biyu, har zuwa ƙasa ta bakwai. Amma mun yi imani. Imanin ka shi zai tabbatar maka da abin da Allah ya ce, to ka yarda kawai. In kai gardama, ina za ka kwana? Za ka kwana ciki. Ya wannan bawan Allah ya ce Allah ba iyawa, amma sai aka gwada gare shi. Diba mutumin da aka karɓi rayuwar shi shekara 100, inda ya bar wasu yara ƙanana, ya za a iske su in Allah ya halhaɗu shi? Shine wasu malamai masu fasara suke cewa in kana son ka ga mutumin da ɗan shi ya girme shi, to shi ne wannan. Ya Allah ya karɓe shi ya bar yaro, to yaron in ya girma ya ta shekara har ya shekara 100. Yanzu in wancan lokacin da aka Allah ya kashe shi bai da hurhura, yaro ne ba gemi ba komi. Yanzu in ya halaka, in Allah ya tara shi, ya za a iska ɗan shi? Ya za a iska ɗan shekara 100? Eh, ƙarshen sa ma ɗan shi ya nakasa, amma shi ga hannun saurayin shi, ko ba haka ba ne? Yanzu da ɗan da shi wa ya girma wani? Mun gane da abu yake. Da ka kalli ɗan ka kalle shi, wane ne zaka ce ma uba? Mun gane shi. Amma shi da aka tambaye shi, wannan kwancin da kai wani lokaci ga cewa yini ɗaya ne ko kuma rabin yini, nan ko bai sani ba, shekara 100 yayi nan wurin. Ka duba shekara 100 yau ce. Mun gane? To Allah yana da iko akan komai, babu abin da Allah ba iya. Idan Allah ya ga dama kawai, Allah yana zira mun ido ne yana ƙyale mu kawai. Wani ya buɗe baki ya ce Allah shi karan kanshi ba shi Allah ne kwata kwata, ko ba haka ba ne ba? Wani sai ya buɗe baki ya faɗi wata kalma wadda kai maimaita ta gare ka ji za ka kawo sako ne za ka yi. Kuma duk muna nan muna ta rayuwa tare da su, kuma Allah ya ƙyale mu. Mun fahimta? Yanzu in ka inda an sa ma kyamara ka hasko kwakwalwar kowa, akwai wanda tunanin da ke cikin kwakwalwar shi ba ƙaramin tunani ba ne. Ƙarshen ta wani ya yi Fir'auna tunani, tunanin shi na kafirci ya na Fir'auna, ko ba haka ba ne ba? Amma Allah ya ƙyale mu kawai, ya bar mu da halin mu. Allah ka sa mu dace. Nan za mu tsaya insha Allah. Idan akwai tambaya sai mu tambaya, in babu tambaya sai mu yi da addu'a. Wa alaikum salam.
Akwai masu sunaye irin na Abdul Abdullah.
Na'am.
Abdul Nasir.
Na'am.
Ana cewa Nasir. Abdullahi ma sai ana cewa Layi.
Layi.
Eh, suna yanke sunaye.
Ana yanke suna. To wannan ka kira mutum da su ai wannan sai an sa alifin da lamu. Misali albasiru, sai aka ce basiru kawai, basiru kawai. Ai sai an sa albasiru ne na zamanin nan ne za a gane cewa da Allah ake. Mun gane. Amma yanzu aka ce basiru kawai, sunan bai yi ba, ka kira shi da Abdul Basir ɗin shi. Mun gane? To amma yanzu dan ka ce basiru, ba a cewa ka kira shi kamar sunan Allah, sai ka ta albasiru. Mun gane? Al'azizu, wani sai ka ya ce azizu. Mun gane? Sai an sa alifin da lamu za a tabbatar wannan shine sunan Allah, al'azizu. Mun gane? Allahu a'lam. Na ba ni shi. Abdul Qudus, duka da iri ɗaya ne. Da irin wannan alifin da lamu shine sunayen Allah al-Azizu. Ai huwallahu allazi la ilaha illa huwal malik al-Quddus as-salam al-mu'min al-muhaymin. Kaga akwai al al al. Mun fahimta? Allahu a'lam.
Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu ladan shi, abinda muka faɗa da kuskure Allah ka yafe mana. Allah ka nuna mana kuskure ka ba mu ikon gyarawa, Allah ka mu ikon akan komai. Allahumma ghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma innaka ala kulli shay'in qadir ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.